In ma ba ta yi daɗi ba a ce Allah ya
Sai aka gudu ai. Allah za ta yi daɗi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da masu sauraron mu ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da haka da wannan lokaci da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu na sharhin dambe. Shiri ne da kan zakulu muhimman batutuwa, gayyato muhimman mutane su yi muhimman bayanai akan maudu'in da muke tattaunawa. To kamar yadda kuke gani dai har ko yau babu tambaya, ina tare da Alhaji Hali Custom Sakkwato, shahararren mai sharhi akan abin da ya shafi harkoki na wasannin gargajiya, musamman dambe. Alhaji Hali, muna yi maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Barka ka dai wallahi.
To bayan wani alkawari da ka ɗauka kwanakin baya cewa idan ana saura kwana ɗaya kwana biyu za ka yi hira da mu akan wannan final ɗin.
Insha Allah.
To sai an ka ji dai shiru har gobe ne final ɗin ba a ji kayan magana ba. Ce to mutane suka ta kira wai to ko Hali gwiwa ta yi sanyi. Hali ko ya tsorata da final ɗin ga. Da farko mi za ka fara gaya mutane kan wagga magana kafin mu je kan shi magana wasat?
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya da yabo sun tabbata ma Allah madaukakin sarki. Wanda ka tayi mana dalilin da muka ta samun hili muna ta zama akan sharhin dambe, muna ta faɗin abubuwan mu na rayuwa.
Gaskiya ne.
Ina fatan Allah ka samu ƙare lahiya. Ina fatan masu bibiyan mu da masoya da waɗanda ba su so dukan mu, Allah ka ba mu hankuri da juna.
Amin ya rabbi.
Waɗanga abubuwa ne na wasan rayuwa ta duniya. Wata ran za a waye gari da mu da wasannin babu ko ɗai.
Wannan gaskiya ne.
Haka abubuwan da muke faɗi mutane sun san gaskiya ne, amma dai muna faɗi bisa ga wasanni na gargajiya, kuma kowa na da aƙida, shi na da abin da shi so.
Kuma kowa daidai yake ra'ayi.
Kowa daidai na ya ra'ayin abin da shi so.
Wannan gaskiya ne.
Kuma ina godiya ga faɗin al'ummar da a duniya waɗanda ke bibiyan mu da waɗanda ka cewa alhali na waɗan gaskiya da waɗanda ka cewa yana waɗan ra'ayi, dukan su dai duk na game ina godiya.
To masha Allah.
Ko mutum shiga bidiyo ya tsaye ɗaya na kai kallata, to ƙauna ce. Haka ina godiya gare su, kuma ina godiya ga Allah maɗaukakin sarki. Allah shiga ba mu hankuri da zama mai kyau.
Lokacin da an ka damben sarauta ya ɗayo zahi, saura gurma da kusan guda 15 da kuma Jamus guda huɗu tak. Mun zo mun hira da kai, kayi wani hasashe na cewa wata rana in ni zo nan za ni zo da matsayin Alasan ya kai final. Insha Allah kana tunanin Alasan ya kai final.
Insha Allah.
Gurin ka ya cika. Hasashen ka ya zama gaskiya.
Hasashe na zama gaskiya kuma Allah ya cika shi.
To wai Alhaji Hali, dangane da wagga wasa ita ta final. Akwai mutane suna ta tofa albarkacin bakin su. Mutane sun ɗau zafi kan wasan ga yadda aka magana wasan ga tarihi yana da bayanan da muka tattara. Babu wani dambe da aka magana ta kamar wanga wanda za a yi gobe.
Babu.
Me kaka gani ya jawo kafin mu shiga hasashen mu ga ita wannan wasa?
To, damben ya taho da gwanaye guda biyu.
Na'am.
Kuma kowane gwani daga cikinsu bisa ga lokaci yake.
Masha
Kuma kowane gwani ana so ne magana domin Allah. Ana son Alasan, ana son Dogon Dogo. Kuma gwargwado kowa ya sa hannu ne ciki sun iya. Akwai faɗuwa ta iya dambe. Akwai faɗuwa ta ƙaddarar dambe, kada Allah shi haɗa Alasan da ita dai ta kwan. Akwai faɗuwa ta iya dambe, akwai faɗuwa ta ƙaddarar dambe, akwai wanda ya hi ka ƙarfi ga dambe sa'a ka samu ka buge shi.
Wannan gaskiya ne.
To su biyu ɗin da an ka haɗa final. Kowane su ya sa hannu ne. Amma dai in tabbata ma Allah Alasan shi ya shi iya dambe. Ya sa hannu ne amma ba kamar Alasan ba.
Ba ka faɗin haka kamar din Alasan na ɓangaren kana.
A'a, ai duniya ta faɗi. Tun da aka damben sarauta kusan shekara 10. Ka taɓa ganin damben da ya ɗauki al'umma irin waɗanga? Mutanen Sokoto da ƙauyukan Sokoto da yawansu sun ma wuce.
Wallahi gabana motar da an kai gaskiya tana da yawa da Sokoto.
Ni na ina cikin wanda ya faɗi cewa insha Allah zai zo Kano final.
Gaskiya ne.
Kuma har yau ga daren final gida na zamne.
Kana Sokoto eh.
Kuma har yanzu kai da muka hira da kai baka iya cewa wallahi ban zuwa. Don na san salon sai ma da suwan in wanka in shiga jirgi.
Gaskiya ne.
In tayi kuma a yi da ni in dawo.
Gaskiya ne.
Kuma ina kyautata sun da albarka annabi sai an yi damben final da ni insha Allah madabiyan Allah ya yarda.
Tau. Alhaji Hali. Idan an ka diba tarihin da a tsakanin Alasan da shi da Dogon Dogo. Dogon Dogo ya yi ma Alasan kisa ɗaiɗai har kisa huɗu kafin shi ya farke guda.
Kafin shi guda.
Mutane suna ganin kamar lokacin da ɗan gurmaɗa sun ka hito kusan guda biyar, Shagon Jango, Dogon Bahagon Zayanu, Shagon Audun Tunga, Sangon da shi Dogon Dogo. Ganin kamar tarihin da aka Dogon Dogo kan Alasan shi yasa sun ka ba da shi final. Kila wai ba don ya yi Sangon ɗin lokaci ba da Tabbas. Kai kana hangen final ɗin Dogon Dogo ka akan yana da nasara ne ga Alasan an katse da shi, ko akwai dalilin da kaga ya sa sun katse da shi?
Wallahi Aminu, wanga hasashe da mutane sun kai. To shi a hasashen da Gurmaɗa sun kai. To amma la ba na wa Allah alfahari ba. Kuma ba na faɗi Allah san bai faɗuwa ba. Don da Allah ka kawo faɗuwa.
Allah ka kawo ta.
In ma Allah sai ya dambe gobe Dogon Dogo ya buge shi, Allah ya min daidai kuma ya min abin da ka so.
Gaskiya ne.
In kuma Allah ya sa Allah sai ya buge Dogon Dogo, Allah ya min daidai ya min abin da ka so. Sa'a da yawa na biɗa wurin Allah na samu.
Gaskiya ne.
In na taho gobe Allah san bai samu sa'a ba, sai in gwada Allah ya ba daidai ba. Bai min ba daidai ba. Amma so na ra'ayi na buƙata ta ga Allah da baran da nika mai. Ko yanzu cikin nasarorin da suka bani shi ko mu bani nasara Allah sa akan Dogon Dogo.
Na'am.
Kuma bari in faɗa ma. Wallahi na yi haufin. Na yi haufin Shagon Jango a bayan da Dogon Dogo ga Alasan.
Misa.
Alhamdulillah. Na yi wata hira. Na faɗa ma duniya cewa Shagon Jango ya iya dambe. Kuma har yanzu tun da mun kai da kala ba mutum guda da taɓa min raddi.
Ah, babu wani wanda ya raddi.
Wallahi ya san dambe, ya iya dambe, ɗan dambe na, sai dai in ba hana abin da yau da gobe ta yi ba. Kuma wallahi Dogon Dogo iya dambe.
Na'am.
Kuma Dogon Dogo bari in faɗa ma shina kisa Alasan. Wallahi duk kisa huɗu wanda yawa Alasan bisa ga loki na. Na sani ni bari in cire ka ɗan jarida. Supporter Gurmaɗa da Jamus su sun san duk kashin da yawa Alasan na loki na.
Akwai guda na Marbayan ya wanda ya mai da an ka daga shi. To shi ma duk yana cikin lokin da haka gani.
Wato abin su ha gane. Duk sanda Dogon Dogo ka dambe da Alasan. Shi a matsayi ne Dogon Dogo la matsayin wanda ya faɗi kallon kai ne. Wallahi wani ma ya shi yawa Alasan shi bai san ya shi ba in faɗa ma. Don jehowa na kai shi duk inda ya samu kamar waɗan mata ya haɗe na a buga na a buga. Wallahi shi na kawo Alasan. Amma Allah Aminu don rayuwar da ka tsaye ga wanga ƙarni. Da Alasan ta jeho hannu ya jeho. Wallahi ban shakku Alasan ne kuma ban gane Alasan bai buge sai an bari a minti 3. Alasan da ya iya dambe. Duniya ta san haka, ba ni na faɗi ba. Ta san bai tsoron bugu, wallahi duniya ta san haka.
Na'am.
Ta san kuma wallahi bai jiran bugu.
Na'am.
Duniya ta san haka. Ko wallahi komi zaron takka. Komi ƙarhin da ka tara wallahi in ka hakin ku a ƙarhi. Wallahi Alasan na kaɗa ma hannu sai dai kai ya same ka. Duk mai hankali iya kalli damben wariyar Alasan da hayan tarasa kai ka san Alasan bai tsoron bugu. Gunto shi ɗaya ga bidiyo ka aza gani don haka ni wallahi ga jikina da rayuwata kallon Dogon Dogo ni kai ga ƙasa gobe in Ubangiji wa ya yadda, in Allah wa ya yadda.
Na'am.
Wallahi ni kallon Allah sai ya buge shi na kai.
Na'am.
Ba tsahi ba, ba shiga bokaye ba, ba ɗarma wani guru ba, komi ba mu yi. Kamin mu zo, amma mutanen kirki na nan suna addu'o'i suna roƙon Allah shi ba Allah san sa'a don Allah san bari waɗa ma. In banda yanzu dambe Allah ya sa ya waye. To Allah san ƙarshe in an kai wasa. Kila ɗan sai da ɗaya zai ne masoya.
Mista kace tun da ɗan sanyin na ba ƙananan masoya gare ba.
Alhamdulillah Aminu. Ai ka san ni kai ban ɗan sai kuma ni ka faɗi hikimomi ne
wannan gaskiya ne, wannan haka yake.
Sadda ɗan sai ka lokaci.
Haka.
Ni na san sadda ban balaga ba mota. Ta Rima rediyo ka yawo tana faɗin cewa gobe ana dambe da Muhammadu da Bagaldama da wane, ana dambe da wane da wane, ana dambe da wane da wane. Ina son ka fahimta sannan sadda shi mai mota ka yawo. Bisa titin kan wuri hanyar Tudun Wada, hanyar Sokoto Sirma, hanyar Dallatu Road, hanyar Ahmadu Bello Way, hanyar Ƙofar Kaɗe, hanyar Kara ita ta shi bi bai shigowa cikin gari. Don haka har ai dambe a ƙare wani bai sani ba.
Gaskiya ne.
Yau ko duniyar yau ta koma ga hannun 'yan shekara 50 da 30 da 'yan 20 da 'yan 15 waya kenan.
Gaskiya ne.
Don haka kowa sai ya sa ana damben ga. Kowa ya sa Alasan da mai kallon dambe da wanda bai kallon dambe ya san wanda Alasan. Don ya gane ga waya saɓanin lokacin su ɗan sayin na.
Gaskiya ne.
Babu waya. Su ɗan sayin sun kai dambe sun kai zaruntaka sun kokori ko su awwa. Amma ba su samu arzukan waɗanda ƙanana masu tasowa bayan su ba.
Gaskiya ne.
Don haka Alasan na da masoya masu ɗimbin yawa. Kuma kai ka san ga Alasan da Autan Mamman. Akwai waɗanda babu ruwansu da dambe amma suna so a faɗi suna, suna son su.
Gaskiya ne.
Suna so a faɗi suna Alasan, a faɗi suna Autan Mamman.
Gaskiya ne.
Don haka ga kaga ina ganin sunan su ya hi yawo sanda su ɗan sani ka damben gari na faɗa ma. In ka duba Aminu wani bai ko buguwa da Makka ya ce kaza.
Gaskiya ne.
Sannan Alhaji Aminu an samu ƙarin wayewa yanzu ga ni ina hira da kai.
Gaskiya ne.
In na ɗauko naira 5,000 na ce a kai ma Alasan. Ya gani.
Ya gani.
Baka da wurin canje su.
Wallahi ba su canyewa.
Dole in ka bani dubu baka iya zuwa da amma kana son ɗan sayan da ka ba naira 10,000 sun yi naira miliyan 1 albarka. Ka ce a kai ma ɗan sayan na. Ko a watsa mai wanda ka ba sai shi naira 20 20 guda 20. Sai shi watsa mai shi sa sauran aljihu ba a ganewa.
Ba a ganewa.
Amma yanzu da an mun ƙare shi da kai Aminu ga naira dubu Biyar ka kai ma Alasan.
Duk duniya sai ta gani.
Duk duniya ta gana ba Alasan.
Wannan haka yake.
Kuma shi ma wata yana kamo zai gani zai ce Aminu bai kyauta ban ba, shi an baya sako ban bai ban ba.
Wallahi gaskiya ne.
Amma saboda gashi muna gani duk ko baka sako da wanda na sani ni da wanda ban sani ba. Ko waya na shiga sai dai ka kai saƙon da wanda ya baka.
Insha Allah.
Saboda wayewa da an ka samu da ci gaba.
Eh, ni ban barin su cikin account ɗin cewa ne ya turo maka kaza. Baka nake ce ƙirga.
Ina gani Ai sai ka ƙirga, ina gani sai ka ba mutum ya ƙirga ce to in ji Alhaji wani.
Eh, in ji Alhaji wani haka ya kamata dama.
Don haka ni muna faɗa ma Aminu.
Na'am.
Ina kira ga supporter Jamus na jihar Sokoto da na faɗin duniya.
Ta.
In ji ni Alhaji Hali Kwastan ɗan jihar Sokoto, mazamni jihar Sokoto, Sokoto North ko Sokoto North ko Sokoto North, mazamni Waziri A.
Na'am.
Bangare ɗaya, mazamni magajin gari A. Bangare biyu, mazamni Kwari Local Government, mazamni uku, gida uku gare ni, wuri uku nake.
To.
Kuma kowane wuri an gwaga waɗi, kowane wuri ina da masoya Alasan.
Gaskiya ne.
Akwai wanda ka so su ra'ayin kansu, akwai wanda ka so Alasan don ni.
Gaskiya ne.
To ina kiraye kiraye gare ku masoya. Don Allah kowa ya kwantar da hankali ne. Kuma kowa ya miƙa ma Allah makamai ne da takobi ne da yuƙa duk a miƙa ga hannun Allah. A bari a ga Alasan dubarar da Allah zai kulla mai, a bari a gani da ido. Ni ban so in ce komi. Ban so in waɗi wani abu wanda a saɓanin ɗumumuwan ga da na kai. A rabu da Alasa a ga ciko tattalin da Allah mai ji gobe in ranmu ya kai a ga abin da za a yi. Ban buɗe komai, ban buɗe ta Aminu. Na so in batta ruhe, a bari a ga abin da zai faru.
In dai an ƙare dai ko ƙarhe nawa ne in taso in taho sai ka faɗi abin da aka son ka
Awo. In Allah ya ba mu nasara zan walwale wani ga magana don kullallata ne.
Kullalla ce sai an taho ka
Kuma in Allah bai ba mu nasara ba kuma in ka taho kuma ina walwalarta in faɗa ma. Don duk shiri na shirin Allah ya nau.
Gaskiya ne.
Amma ni na san mun shirya ga roƙon Allah amma. Mu mun shirya amma ga roƙon Allah. Kuma da yadda Ubangiji bai watsa mana ƙasa ga ido.
Ana cewa tun bayan dawowa ta daga hutu wannan ya zo Sokoto ya koma, akwai mutanen da sun kai ta maganganu idan ka je sun ce an bashi dogo a Sokoto, an yi menene, an yi menene. Wannan kashe-kashe da ya yi ya sa 'yan Jamus kamar sun yi ƙwarin gwiwa ga Alasan bisa gada saboda in an ka diba rekod ne ga final ya buga kusan guda huɗu amma guda ɗaya ya ci, shine wannan na Sokoto.
Da kowane ɗan Na Sokoto na mota.
Katsina ya faɗi, Kano ya faɗi guda biyu.
Ya faɗi guda biyu na ganin da Audun Kul Audun.
So wani lokaci wannan sai na sai 'yan Jamus suna tunawa ya ɗan tasan musu hankali irin rekod ɗin da aka gare shi, musamman daga 'yan gurma da kusan faɗuwan nan uku ga 'yan gurma da ne ya yi su. Kai me ya ka kalli wannan lamarin na
Na mun supporters. To da ni da kai da Allah dole haka muke.
A kamar yaya?
Alhamdulillah. Dori ka mallaki hankali ka haka haka hira da wani. Ko ka mance dole tuwayi a ɗinka ma kayan sa.
Kwarai da gaske. Domin yawo babu ma kayan sai an kamo mu ansa.
To yanzu wa kana kai ka ɗinka ma wani, ka ɗinka ma kanka in ɗaya ma daɗi ka ɗinka ma wani.
Wannan gaskiya ne.
To don Alasa ya yi final uku, ya yi nasarar guda huɗu, ya yi nasarar guda, ya faɗi ga uku. In banda mutane suke da tsoro ko ru'uba, shi ya nuna halan bai koma cin final. Wanga ma final da yadda Allah shi zai ci ne. Wanga final na gobe da yadda Ubangiji Allah Alasan zai ci ne.
Na'am.
Wanga final wanda za a yi gobe da yadda Ubangiji Allah Alasan zai ci ne. Kaji uku in Allah ya so ya yadda. Alasan zai ci koki da yadda Allah za a yi mai naɗi da yadda Ubangiji. Kuma zai buge dogon dogo da yadda Ubangiji. In Allah ya yadda.
To, mun taɓa magana final duk da lokaci ya ƙure kai ma ga mutane suna Bai ƙure gare ka ba.
A'a bai kure garin ba ne.
To, Madiba zaratan da ke akwai gurmaɗa. Wani ya aiko da wagga tambaya ya ce in na zo yau in yi ma don kada in manta. To ya zan kawo ta kafin mu koma can mu yi da karkarewa. Cewa da ana cewa gwani Jamus bai karewa. Na taɓa yi maka wagga magana makamanci amma abin ya hitowa zahiri yanzu. Za ka ƙirga ɗan damben gurmaɗa 10 ka ce dogo mai takwasara, dogon dogo sangwam, dogon bahagon tsayanu, ka ce ya shagon jango, ka ce mai ƙarhin sojan kyallu, ka ce dogon isiya, ka ce bahagon Ali kansila babba, bahagon Ali sansila ƙarami, ka ce mai ƙarhin sojan kyallu, bahagon Ali Kawoji.
Bahagon Ali Kawoji.
Kaga har na kirkina tsallaka 11. Amma Jamus in ka ce Ali Kanin Bello, ka ce ayi kullum, ka ce Jiniyo Ramadan, ka ce Alasan Autan Mamman, sai a ce wai bakin nan da gaske ne bakin gwanayen Jamus kenan.
Su kenan. Awo. Yanzu waɗanda aka gani.
Gurma da ta ƙwace muku wacce martaba ta gwani bai kare ba.
Ba kwacewa ta yi ba. Alhaji Aminu. Da wanda ya baka wanga saƙo. Ya ce in ka zo ka tamman. Mutum 11 ka ƙirga gurmaɗa.
Eh, kuma ban hoga ban
Kuma ba su ƙare ba, ka sani ni na sani.
Gaskiya Biyat.
To mutum da ka ƙirga Jamus? Wallahi ko an ƙara wasu 11 gurmaɗa. An samu su ru'ubar biyar ɗin ga.
Biyar ɗin kana wace su.
Awo. Duk waɗanda da kalli sawa, ban san mutum guda ba cikin su wanda madambatan Jamus ba sama suke akan su ba. Dogon Dogo in ka ɗebe Alasan da aka kallo ne zarumin dambe. Bai da autan Mamman. Ba wato Aminu, kowane ɗan dambe akwai wani mutum wanda Allah ya ɗora a kai ne. Zaman ka zarumin dambe sai a sallaɓe mu wani kai. Sai ya zan shina kashin ka babu wahala. Ah, in an ka waɗi ɗan sani, an ka waɗi ɗaukaka ta da daraja ta da martaba ta da dambe, ya kamata a ce takala ya biyo shi kisa. Ya kamata.
Ana magana kamar gada ne, in ka ce Mamman, kana iya ce mahaukacin cica, Aminu Tambuwal, malamin Lumu, ka so su ɗan tagaye dogo, ka ce su Ya'u Ali Kwaren Ganuwa, ka ce Bala Jikan Bawan Tarasa, Lawalin Kagara, ga sunan dai.
Balan Tarasa, Su mai ɗan Ko su Hamza Maraɗi.
Bridget. Eh, to me yasa su kamar sun ka ƙwace muku wannan martaba ta samar da gwanaye da yawa?
ko na Maraɗi.
Shine aka tambaya ta dama.
To abin da ya kawo wannan abin. Ni kuma har yanzu wani kaɗumi da ni. Ni ba na da akan an ƙwace ba.
Kuna da gwanayen da sun ka kai nasu yawa?
Wallahi muna da. Wallahi muna da su. Abin da ya sa na ce ba muna da su. Yanzu duk waɗanda da kalli sawa. Kace amma yanzu duk sun koma ga Gurmaɗa. Wato na faɗa ma ni ba supporter Gurmaɗa nake ba. Supporter Jamus nake. Duk ɗan damben da ya hito Kebbi State, shi a wuri ne bai da wata sana'a sai dambe.
Gaskiya ne.
Ita a sana'a ta kuma ya ɗauke ta da girma, ita adda girma gare, don haka ko taho mi zai yi a san shi sai a ce shiga dambe. Ba na ɗumi da zai in soke su ba ko in waƙa wata illa ta tun da
Ai yaban su kai tun da ka ce mutum ya riƙe sana'a ta da muhimmanci ai. baka so kai ba.
Sana'a ta sun ka ɗauki dambe, ba su ɗauki wasa ba. Don haka kowa hito da ƙauyen Birnin Kebbi, kana ji an ce mai shi sa shi zan ɗan dambe. Ka fahimta? Mu ko matasan mu da ka gani aksari Jamus. Wani in ka bincika ɗan damben Jamus, in ka samu labarin gidansu ma za ka ji akwai kuɗi, akwai kasuwanci. Shawa ta kai shiga dambe. Yanzu example, yanzu for example, yanzu wanga da ya rasu na Bacirawa, kai ka san ba ɗan dambe na ba. Supporter na kawai, yana supporter Arewa. Da ya ga ana abubuwa na dambe irin su Jahoro na abubuwa, sai ya tuɓe ya zama ɗan dambe. Yanzu akwai Kabiru wanga ɗan Sokoto na ya zama marya ɗan marya ya hali taran. Supporter na Jamus gabana tun ban balaga bai ka zuwa. Amma akan haka ya zama ɗan dambe. Akwai Aure Argungu. Kasuwanci ya kai kihi ya ka sai suwa. Akai na supporter Jamus ɗaya cire riga ya zama ɗan dambe. Akwai Audu ɗan Gwaranyo. Ba ɗan Sa'idu da Gwaranyo. Ba ɗan dambe ba ne. Amma yana kallo abubuwan da aka yi, in yi an kai wani abu an ka ɓata mai an kashe kila Jamus ko wani ɗan dambe gudun wanda ka yi wani abu kaza, sai ya tuɓe ya zama ɗan dambe.
Wannan gaskiya.
Ƙarshe ma akwai wanda a rake ma ya talla ya zo gaban mu.
Ba gobe dan hasbiya ba.
A rake ma ya talla saboda yana da ra'ayi akan Jamus, ya tuɓe kama Balan Bakoshi ya dambe da shi.
Kuma ya buge Bala.
Kuma ya buge Balan Bakoshi.
Wannan gaskiya ne.
So mu duk 'yan damben mu Jamus, akasari wani ma shawa ka kai shi shi ɗaya shiga dambe, ba ɗan dambe na ba. Amma waɗanda in ka duba an ka sanan ma asalin damben Jamus, wasu sun yi rauni, ƙarfi ya ƙare. Kuma dambe ya tashi daga irin yan biyayya yanzu. Domin ɗan dambe na samun naira miliyan 1, bai ko bai tsohon ɗan dambe bai gabanai. Bai zuwa kulawa da tsohon ɗan dambe, bale har ya samu taimako ga tsohon ɗan dambe, bale har wani shi je yana da ra'ayi ya ce a to wallahi to ni ma za ka koma zan yi ɗan dambe. Ko bari in shiga dambe, ɗan damben Jamus nake. Wallahi Alhaji Aminu Gura ma da ba su himu matasa ba. Yanzu ina ya daga yan sun an ƙauyukan da nake je kana wadi.
Lokobi.
Matashin da annan bai kai 30 ba.
Ya kai.
Duk ba 'yan Jamus na ba.
Duk Jamus ne kaf da ƙan ƙauyen Tambuwal daga gidan Madi su Umbutu da sauransu na wurin.
Sun kai
Duk Jamus ce.
To ka san abin da ya kama mana matsala mu. Mu muna faɗin ɗumi musu supporter Jamus. Amma ga baki. Ɗaiɗaikun mutane cikin mu ka iya yi. Yanzu duk yaran ga sama ga 30 'yan Lokobi akwai matsayi majiya ƙarfi ga su.
Ah, masu ƙarfi na, wallahi masu ƙarfi na.
To an kasa kama hannun mutum a ta sai tsaye. An ƙyale shi yana cigaba da dambe ƙauye. In ka to kai dambe mai kyau, abin da ya kamata a samu wani sai ɗan nema gindi. Sai ya taimake ka ga sana'arka. Sai su samu wani almajiri shi haɗa ka da shi. Nan da nan sai a ka ɗaukaka. Kuma sai a ga kana haska ko ina. Zai sa wani shi kuma wanda a can zai ce a to wallahi ni ma zan shigo gari in yi.
Ya yi sha'awa,
Allah shi sa ni ma ina to in to da sa'a in samu mai gida irin mai gidan wani. Shi taimakan shi haɗa da almajirai. Ni ma a riƙa hannuna in ta tsaye. Da Jamus suna wannan abin, Aminu.
Da za ka ƙirga ɗan damben Jamus maji ƙarfi matashi, sai ka ƙirga ƙwara 40, sannan ka ƙirga ɗan Gurmaɗa 10 wallahi. To su ko suna da masu gidaje, magana domin Allah. Waɗanda su wada 'yan damben suka ɗau dambe sana'a.
Su ma haka.
Su haka sun ka ɗau supporter sana'a.
Gaskiya.
Shi yasa suna taimakon su, su ba da kuɗi su tura su inda wanga mallami. Mu kuma supporter mu na Jamus, abin da an ra'ayin mu a yi fishi a cikin gidan dambe. A watsa ma ɗan dambe 30,000, 50,000.
Ai nan ta bayyana tunda yanzu duk ka taɓa ɗan damben Gurmaɗa, kaga yadda suka haɗa kai da manya da ƙanana su neman mai haƙi ne.
Ka gane?
Wannan gaskiya.
Taimakon su. Suna jawo yanzu na ga dambe shekara wani ban ko san shi ba, shi da ai kullum. Wanda ya ko bugi wasu ai kullum na ya so ya Sheka.
Eh, dogon Rambo ba. Bahagon Rambo shi.
Yaushe ya hito?
Gaskiya.
Alhaji Aminu, in kadi ba yaushe Sangon ya hito?
Gaskiya ne.
Yaushe Sangon ya hito? Shekara 20 da nawa gare. Wallahi bai yi warin kallon dambe na ba ma.
A bai ba.
Ko warin kallon dambe na bai ba, amma yanzu dibo an riƙa shi.
Wallahi gaskiya.
Wani na can ya ja ya shige yana taimako ne, ko da kashe mu raba muka yi da shi, shi ya san ya taimakai. An kai shi ga almajirai ba guda ba, ba biyu ba uku, suna taimako ne da asururruka, ana taimako ne da ɗamarruka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Suna tahowa kuma kana gani kai kanka irin kisan da ya kawo mutane.
Ka san akwai tambaya.
Gwargwado yana kisa tsaftaccen da ba a gardama da shi.
Ba a gaddama.
Ni ba masoyi ne nake ba, ko da ya gani ya sani. Kullum abin ka buƙata ya kai to dan bi Allah shi muzanta ka Sangon. Don ni supporter nake halattacce na Jamus, masoyin dan sai.
Wannan gaskiya ne.
Jikka ni ɗauka mai babu abin da sai a so Gurmaɗa daga dambe amma. Ga dambe amma in babu dambe Allah ka ƙara ba mu hankuri, musulmai muke yawan musulmi.
Wallahi gaskiya. Wannan gaskiya ne.
Amma za a buƙata ta dukkan hito. Kuma ko yanzu na ba shi lokaci ɗan kaɗan za mu yi ma maka sa wallahi da yadda Allah. Duk ɗan damben da zai kashe ka wallahi nan zai kashe ka. Ai ba a yi mana alfahari. Ba a wasa kuta cika baki. Ba ka wa Jamus cewa kai ka iya. Kuma duk wanga abu da kwanciya ɗaya ta wallahi kuka bi kuna waɗanga abubuwa wallahi da yadda Ubangiji na ɗan ba shi lokaci kaɗan.
Kai ka ba da lokaci.
Eh, na ba da lokaci kaɗan ga abin da Allah zai bar ka gani.
To, tun da ka ɗauko maganar Sangon, kowa gidan bin nan na shekaran jiya.
Da shi da Alasan.
Da shi da Autan Mamman. A ce Autan Mamman ya ki tsayi, ya ki tsayawa, gashi gashi yanzu shi Sangom yana ta dama Autan Mamman hankali, kamar yanzu tunda Ali ya ɗan rage hitowa, ana ganin Autan Mamman ne ya rage ma Sangom a matsayin wanda in ya gama da shi ya rage garka. To ana ta cewa bai tsayi.
Yaro Allah Aminu, tsaya Allah ga kam ya ruhi.
Salon damben da Autan Mamman ka yi.
In ya kashe Autan Mamman wanwan suke.
Gaskiya ne.
To ina wuce garka ruhi? Ina ruhi garka? Garkan mi?
Wai har yanzu ƙofar nan akwai sauran inda bai kai ba har yanzu.
Autan Mamman ka biya tehonsa. Yanzu eh dan bai Autan Mamman kashe shi. Sun dawo diro. To ina ruhi garka da shi? Kuma da yadda Allah ma sa a ce Autan Mamman zai samu da yadda Allah.
To wannan ba tsoro ne Autan Mamman kai ba, kamar yadda 'yan supporters wasu na ɓangaren Gurma da
Allah kai ka taɓa ganin ɗan damben Jamus da supporter Jamus? Don Allah ka taɓa ganin su Allah su matsorata da ɗai?
Mi wai wane salon wasa na Autan Mamman kai wanda mutane ka ganin kamar tsoro ne ya gudu ya kai?
Wallahi Aminu. Kasanni da Autan Mamman kowa sa abin da an kai baya kuma duk mun karɓi zan waɗa ma. Kuma ina faɗa ma na daɗa ko ya gani ya yarda ra'ayi na na. In ma ya gani akan ɗumi na bai yarda ba ra'ayi na na. Ni dai na tsarkake zuciyata. Tsakanina da Allah ina son Autan Mamman shi kashe Sangon, ba wai ya yi awa bai tashi ba, sai an wace ba a samu rai ne ba. Sannan bari in faɗa ma, ni Alasa supporter an san ni a supporter Alasa mai lasan wanda duniya ta sani.
Kwarai da gaske, wanda ya bai ƙaurin suna kan Alasa.
Na rantse da Allah wa da Alasan ka dambe inda shi ya san maka sakala Autan Mamman, wallahi da ɓannar da Jamus za su yi duk ko labarin Gurmaɗa ba a yi wa shiga ba a koyanta. Ka sani.
Wannan gaskiya ne.
Mutum biyu na wallahi kaga sunan ni ka jaye ma ina jaye ai kullum ma waɗanda su biyu. Wallahi wa da Autan Mamman ya san dambe ka kashe ɗan dambe inda Alasa haka da yake ya iya irin haka nan duk da shina yin bisa ƙoƙari na gwargwado. Inda ya san makasar da Autan Mamman ya kasani, wallahi banna wagga wallahi wanda za su a Gurma ɗaya yawa gare ta. Kuma Aminu, duk Allah duk tsaya duk zana tanga na Gurma ɗaya shin mi a tasirin da sun kai Jamus? Ni kai faɗa min tasirin su ma. Duk zana tanga da ka ƙirga mutum 11, faɗa min mi a tasirin sun kai ga 'yan Jamus.
To waga shekara sun hidda Jamus gaba ɗaya.
Tsaya ka ji. Ina?
Sun ka bar saura Alasan ɗaya da ai kullum.
Sun kai su ina?
Ga damben sarauta wannan ma.
Wala ba a yi da Jamus ba. Wallahi tallahi wannan wanga wanga a ɗaya ta kai na an kai muna.
Wai shiri ne hake ni?
Awo abin da yasa.
To.
Dan ba a kashe Autan Mamman ya faɗi.
Ba a kashe Autan Mamman ba.
Ba a kashe ai kullum ya faɗi.
Ba a kashe ai kullum ba.
To ina ka magana a hishe mu. Kamar dan ƙwallo na yanka ce in bai da bi tebur to ba za a buga ba, shi na aka buga mana. Kuma na ji a Autan Mamman shi ganganci yayi, magana ta gaskiya.
Ɗalibi.
Shi ganganci Autan Mamman yayi yake tahowa. Ayi kullum ko minti 10 ba a ba sai gashi to ba a ba da uzuri.
Koma da kallon cewa can an saba masu supporter Jamus. Tunda an ce an kashe Autan Mamman. An san suna cikin Somali. Amma da ni na adda gidan dambe. Adalcin da zan yi, gyara kasuwa ta zan yi. Don supporter na nan na bacin ɗan Liti bisa ga ɗaukar alhaki. Suna bacin Autan Mamman. Autan Mamman ya yi laihi, amma da ni na in an ka hito aka ce ƙarfe 5:30 za a yi, sai in ce to bisa ga uzurin abin da ya faru ga Autan Mamman. Mutane sun zarge ni, sun zarge Autan Mamman, sun zarge wasu supporter cikin Jamus. Na samu wanda zai dambe yau ƙarfe 6. Sai a ce to yayi adalci. To 6 ta buga, ai kullum bai hito ba. 6 ba ta yi ba. Ba a yi minti 10 sai ga ai kullum to ko aka ce kuma an kasai. To ina sun kasa Jamus gaba. Aminu, inda waɗanga biyu ɗin da mun kai losing. Wallahi da ai dan ga su Aminu da ba a kokawa yanzu haka.
Kana nufin da suna duk suna fitar sauran waɗancan.
Wallahi sai an kakkaɓe su kai da wallahi an ƙara final fa. Wallahi da an ƙara final, duk abin da an ƙare. Wallahi ko guda ba a bari. Ko wala rana ba a sa ta final, ko guda ba a bari, don wallahi na riga nawa cikin taimakon Allah fa, amma cikin taimakon Allah nawa dan da na hisabi. Autan Mamman mutum uku zai kashewa, wallahi haka ne buga mai hisabi. Ayi kullum mutum uku zai kashewa wallahi, amma cikin yadda Allah. Allah san wallahi sai ya kashe mutum uku ɗin nan ko mutum biyu. Wallahi ko guda da ba mu bari.
Sai an samu ga matsala.
To abin da ya kamata yanzu duniya ta jinjina ma Alasan. Duk gayyar ga tamu an ɗebe mana mutum biyu bisa ga wasu dambe ba. Duk bala'in ga wanda an ka bari ya dambe da Alasan da wanda ba a bari ya dambe da Alasan ba, kowa da kowa Alasan ya kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Sangon da huwa Alasan ya kai. Don cikin da huwa ta ma Alasan zai final. Don kaga kasan da ya mai mara kyau wanda Allah ba Alasan sa'a.
Gaskiya ne.
Biɗa Alasan ya kai dare da rana, buroji na nan na aiki. Kuma cikin aiki ne na kuma yanzu Alasan zai final. Bahagon Alkawoji da huwa Alasan ya kai ya kashe shi. Dogon Bahagon Zayyano da huwa Alasan ya kai.
Wannan gaskiya ne.
Dogon Dogo ya ji ciwo, bugun da bai kai kawo bai ka kallo ya kwaɗi. Shi ya sa abin da gani wallahi ya sa kwaɗi, wallahi ya sa abin da
A shi ya san abin da ya ji mutane na ka ganin
A su ka ganin ba wani abu, shi ya san mu mun ya sa abin da ya gani wallahi kai da ya gurwa ne ya sani. Kana ji da huwa Alasan shi kai.
Na'am.
Aminu. Ka ji huɗu. Duk wanda dogon Bahagon Shagon Jango da huwa Alasan ya kai. Ka fahimci cewa duk waɗanga wanda adda wani almajiri abin da zai waɗa ma malami ne cewa mun haka ya final. Amma an ba dogon dogo ba a ba mu baka taimake mu. Can dogon dogo na can na biɗa almallamai. Ɗan damben dambe kowane mallami ne daban, kila akwai mai uku, akwai mai huɗu.
Wannan gaskiya.
Koyo aiki jama'a Alasan zai kaɗa ma. Supporter guru ma nan masu iya ba da ko nawa suna nan nan ba ga ana yanzu haka ga shekan ba a abin ga ta nan ƙauyen Kware, ba a Lukuwa, ba a ina Alasan na aka biɗa. Kai Alhaji Aminu, ka san Alasan ya kai namijin duniya.
To su sauran waɗanda an kai da Jamus, su ba su da malaman da za su ce tsawa su Alasan addu'a?
Awo, ba su da su.
Ah, ba su sa su ba su da kishin da za su cewa su ma su ma sun goyi bayan Alasan, duk malaman su mai aiki.
Suna da haka A'a. Abin da ya sace maka da mun cewa su kishi.
Ta.
Ya hankuri a wutan Mamman da akwai kishi. Da bai ta iya don ai mai ba daidai ba. Shi ɗiba take ci ga wani wuri nan ya kamata ya kare, kowa zai saba ma. Don haka bai iya kallon cewa ni shi na isa malami ne wani abu.
Na'am.
A yi kullum an ci mutunci ne. An ce shi ma an hissai. To mi zai yi? Kuma na taɓa bidiyo wancan final ni faɗa wancan kada wani ya jaye ma wani cikin su.
Haka.
Dukkan su waɗanda da ba su kai final ba da Allah sai kai. Ina tabbata ma in ya ci sarautar Kano. Ban cewa ba su ji daɗi ba, amma dai rabi da rabi. Kowa abin da ya so a ce shi na. Ashe in kowa na so a ce shi ya ci sarauta. To mista sun kai mana wanga ganganci su ku.
Gaskiya ne.
Ai gwamma a ce su uku sun ka rage ma a haɗa su. A san wani bai jaye ma wani ba. Don ni ban ba da goyon bayan wani ya jaye ma wani. Don haka Alhaji Aminu, wallahi supporter na Jamus. Da 'yan damben Jamus.
Haka.
Iyaka awa Alasa addu'o'i. Alasa na cikin dahi. Mugun dahi. Amma dai makari ne Allah. Shi an makarin dahin da Allah sai Duk waɗanda na faɗa ma.
Shi an makarin dahin. Haka.
Wallahi Aminu, ba na yi rantsuwa bisa ga dambe ba. Ko bisa ga kakwara ko bisa ga son rai ba. Wallahi duk wanda ga bidiyo na san waɗanda na faɗi duk da Allah sun suka yi. Ko babu damben sarauta, duk waɗanda na ƙirga take ci Allah sun suka ci. Kuma cikin mutum 11 kakkamanci da ka ƙirga gurba da zarumai. Kace su 11. Biyar ɗaya na ɗebo ma kowane biyar ɗin ga Allah sun da sai babu mai bai Allah san wansa.
Gaskiya ne.
Waɗanda bai babu mai bai Allah san wansa. To ina saura ba mu san ko ƙwara nawa na ba.
Gaskiya ne.
Ƙwara shida sun ka rage. Don haka Allah Aminu. Wallahi Allah san ɗan dambe ne.
Ya kai ɗan dambe, kai ka yadda ya kai ɗan dambe.
A'a, ba ni na waɗewa kai ko wallahi ɗan dunawa in ya dawo da ya kalli Allah sai ya faɗi ɗan dambe na iyakan dambe ɗan dunawa.
Ta.
Sai ya faɗi Allah san ɗan dambe na.
Mu koma kan final da za a yi gobe in Allah ya kai mu gaban ka kila ko kuma ka gani in an turo yadda mu ma za mu gani. Ƙarshe, mutane da za su kalla daga ɓangaren Jamus da Kudu da Gurmaɗa, mi a saƙonka ga kowa da kowa daga Hali Kwastam shi jiya?
Ni abin da a saƙona da shawara ta ga supporter Gurmaɗa da Jamus da Kudu, don kowa sai ya zo. Ina so dai in jawo hankalin ku, don Allah ku ba ɗan Liti goyon baya a yi final lahiya a ƙari. Abin da ya sa ni ce haka nan, ni ɗan Sokoto nake, na son jiha ta da kowace jiha.
Gaskiya ne.
Amma in zan yi adalci, ɗan Liti ya kai mutum na dambe, kuma ya kai ɗan gwagwarmaya ga harkar dambe. Kuma yana taka tsantsan ga mutane ga harkar dambe. Jama'a mu na Sokoto mun kwasa mun yi Kano wurin final. Don Allah kada a yi wasu ɗumumuwa waɗanda su zama mana suka gare mu in an dawo. Don Allah, in Allah bai ba Alasan sa'a ba an ka buge shi, ku ɗauki ƙaddara Allah ya yi daidai. Kada ai kowane ɗumi mai muni wanda zama mana aibi ga Sakkwatanci. Don Allah ku goya ma ɗan Liti baya. Alhaji Ahmed ɗan Tambuwar ka ta Kano kana can. Allah shi mai sheka lahiya.
Amin.
Don Allah karar da ɗan Liti ya to yayi ma Sakkwato ta mutuntawa. Yagwa da yana tare da kai, yayi kawaici, yayi duk abin da ya kamata yayi. Ka dage damce ka yi mai in akwai wani aihi mai hiye da abin da ya yi ma. Ku dai adda ƙungiya, ku kun ka ɗauka maran ku dambe.
Gaskiya ne.
Duniya ta san sai wanda adda ƙarfin hali ka ya ɗauka ɗawainiyar dambe. To ku dai ni na shirya kula da wanga ƙoƙari na ƙarfin halin harkar dambe wallahi. Sai ka sha ɓaci. Sai wani ya je ma fiya wuta ya sha. Wani sai ya je ma ƙwarfan mangwaro. Amma duk kun ji kun ɗauka. Allah ka sa ya ba ku iko na haɗa kanku. Don Allah Tambuwar ka ja kunnen Sakkwatawa. Alhaji Aminu, kana ji na, shugaban Kudawa. Tsohon abokina wanda man kai zama Abuja.
Aminu Mai Anguwa ba?
Aminu Mai Anguwa, ka san ni, na san ka, tsohon abokin ka nake, mun yi zama noma ki Abuja, mun yi zama mabushi.
Haka ne.
Don Allah ka jawo hankali, duk da dai bata yi ba daɗi ba a hishe ku. An riga a hishe, a wuce A da kowa a wuce.
kowa ciki wallahi. Wallahi gaskiya bai
To amma ka yi mahali kwasta kara. Ka ja hankalin mutanen ku a yi final lahiya a ƙare, kowa ya koma jiha ta yi cikin taimakon Allah. Allah wanda za a yi final ɗin ga Allah ka sa a yi shi lahiya.
Amin ya rabbi.
Allah kada ka kawo kaddara ta tashin hankali ko hasarar rayuwa ko tsotsai, don annabi Allah ka tsare mutane daga ita.
Amin ya rabbi.
Kada Allah ka ba mu kunya wanda za a cewa an yi wani hidintunu ko wata matsala za a ce an bar dambe Kano, kada Allah shi kawo.
Amin.
Kuma ina roƙon Allah shi sa duk wanda a ɗan Sokoto wanda ya zo kallon dambe ga Allah ya sa shi dawo shi na wacin kuɗi. Alasa ya buge dogon dogo har ai sallar magariba ba a samu rai ne ba. Don albarkan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. To jama'a, duka duka da muka kawo ƙarshen shi wannan shiri, kamar yadda mun kai muku alƙawari za mu kawo shi, kuma Allah ya ba mu iko mun cika. Kuma muna roƙo Allah ya nuna mana an yi final gobe an ƙare lafiya, kuma mun dawo don ika wannan alƙawarin da ya yi na sauran bayanan da ya ce ya basu sai an ƙare.
Na ba suna nan na ajiye wallahi.
Kuma Ubangiji Allah ka sa ai lahiya a ƙare lahiya, ba ciwo ba rauni.
Amin. Amin.
A madadin ka da ka ba mu lokacin ka, ni Al'amin Sokoto nake cewa ku huta lafiya.
Mun gode ƙwarai jama'a.